Kada ku manta ku yi subscribe, sannan ku dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa.
Mawaƙi Portable ya fusata yayin da ya gano masoyansa sun watsa masa kuɗaɗe amma na bogi. Kafin kallon cikakken bidiyon, sai ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa. Mun gode.
Ìyá yín Port Harcourt.
Mawaƙin nan na Najeriya Portable ya bayyana a kafar sada zumunta domin caccakar wasu 'yan Najeriya da suka watsa masa kuɗin bogi a kulob. Mawaƙin, wanda ya bayyana zuwa birnin Fatakwal domin yin wasa a gidan kulob, ya nuna ɓacin ransa ga abin da ya faru. A bidiyon da Portable ya yada, ya nuna kuɗaɗen da aka watsa masa a kulob ɗin, lamarin da ya ɗauki hankalin jama'a.
Bundle. Ah, ọmọ sí fake money.
Fitaccen mawaƙi a Najeriya Habib Okikilola da aka fi sani da Portable ya sanya jama'a cece kuce a kafar sada zumunta bayan da ya bayyana yadda wasu masoyansa suka watsa masa ƙasa a ido. Mawaƙin ya fito ya bayyana cewa wasu mutane a kulob sun yi masa yayyafin kuɗaɗen bogi yayin da yake tsaka da rawa da waƙa. A wani bidiyon da ya yaɗa a shafinsa, an ga mawaƙin na yaga wasu kuɗaɗen da ya ce na bogi ne, tare da yi wa waɗanda suka bashi tofin alatsi ne.
Hey, Nije man spray fake money, má worry.
Haka zalika Portable ya ci gaba da caccakar masoyansa 'yan birnin Fatakwal saboda yadda suka bari aka ci masa fuska.
Nije.
To duka duka anan muka zo ƙarshen labaran namu, sai dai idan bidiyon da muka saka maka ya burge ka, sai ka danna mana alamar like. Idan kuma Allah ya sa yau ne farkon kasancewarka da wannan tasha ta mai albarka, sai ka yi haƙuri don Allah da annabi ka taimaka ka agaza ka danna mana subscribe. Kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Muna godiya da kasancewa da tashar mu ta Jimina Hausa TV.